Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Ta ku ce Hadiza. Kusan last video ɗin nan nayi video akan muka je Chinatown. Yau ina nan a Moston. Kun ga area ɗin nan, Moston na Manchester, kuma along Apoe yake. Mutane na, in kana neman Nigerian, ka ce wai kana neman Nigeria like mini location, ko in ce wai mini Republic of Nigeria, ka shigo nan Moston, zaka ga shaguguna daban-daban, su 'yan Nigeria ne a ciki. Kun gane, su ma suna business ɗin nasu. Na wajen Moston ne. Kun gane, abincin 'yan Nigeria zaka samu. Shaguna ɗin nan daban-daban zaka samu. Wala da Ghana must go. Kawai dai kana neman abubuwa ne, atamfa ne, kayan abinci ne, zaka gan shi a Moston Superstore. Kuna gani sunaye ɗin nan? Kuna gani sunaye su shagunan nan da suke wajen nan? Moston ne. Mutane suna zuwa daga different parts of Manchester su shigo nan Moston su zo su nemi abubuwan da suke nema, ko na kayan abinci ne za su neme shi a nan wajen. Masu yin kitso ne za su shigo nan wajen su zo su nemi masu hairstylist nan da za su musu kitso. To gashi nan dai Moston. Kun gane? Adda wai ana NIN, mutumina, kana so ne ko ka haifi yaro ne, ko kana so ka yi correction of name ko anything dai in respect to your NIN, zaka gan shi a nan wajen. Shagon nan na 'yan Najeriya ne. Adda Ghana must go ma suna siyar da shi. Komai komai dai suna siyar da shi a nan wajen. Mutane na, ku biyo ni mu shiga cikin Moston Superstore. Kun ga Moston Superstore ɗin nan? Ya kalolin abincin 'yan Najeriya daban-daban zaka gani. Ku biyo ni mu shiga, ku zo ku gani. To ga Moston Superstore nan, kun gan shi? Moston Superstore. Yawanci, like, in ce wai kamar 80% kayan abincin Najeriya. Kun ga doya ɗin nan, kwali-kwali ake sayar da doya. Yawanci dai wasu dai, yawanci dai ana fi siyan kwalayen. Kun gane, a siyan kwali. Ga Maltina, ga Fanta. Kaga wannan tumatir ɗin nan condemn ne. Kun ga ana ce baba da akwai condemn na kayan miya ɗin nan da sun riga sun matse ko wani abu. Shi ma nan wajen su ma ana siyarwa ga da wai kai da baka da
pepper, da akwai doya su wanda za su yi fulawa da shi ko wani abu, har da bell pepper ɗin nan su ma ana sayar da shi. Mutane na, kun ga plantain ɗin nan, gaya muku, kun ga ba abun da ya same shi. Wasu lokutan dai in kwalin maybe ya jika da ruwa ko plantain ɗin nan sun nuna da yawa, sai ka ga dai za a sayar da shi maybe 3, guda uku £1 kenan. To it's just like bonanza kenan. Kun ga kayan miya, kun ga wannan kenan, ga okra ɗin nan. Kun ga kai adda dankali, ana sayar da dankali. In gaya maka, kana duk wani irin dankali kake nema, ga ugu nan wajen. Mutane na, in gaya muku, kawai kuna ganin shi haka ne, suna sayar da fresh fresh. Da akwai alayyahu ana sayar da shi, ana sayar da kabewa a nan wajen, da akwai ayoyo ana sayar da shi, ga jinja ana nan, ga albasa irin namu ma ana sayar da shi, alayyahu daban-daban ana sayar da shi, kabewa ne a saman ɗin nan su ma ana sayar da shi. In kwali kake so zaka samu. Doyan nan yanzu masu da wai ba za su iya ko ba sa so su siya kwali, sai su siya ɗaya ɗaya. Ga Sprite, duk lemun lemo daban-daban ɗin nan zaka gan shi a wajen nan. Ga biredi ɗin nan, so 'yan Lagos da za su ce Agege bread. Yanzu za mu shiga wajen su kifi. Kuma yawanci me yasa zan gaya muku, a nan shago halal suke siyarwa. Da akwai shagunguna daban-daban da wai ba halal bane ba, amma wannan halal ne. Nan side ɗin nan na kifi ne, kifi Daban-daban.
daddawa kenan. Daddawa kenan.
Kun ga wannan ake
shi ma ana siyarwa. Kuma kusan me business ɗin nan su 'yan Najeriya su suke kawowa. Ga ɓangaren nan yanzu da akwai irin su crayfish, da akwai agushi daban-daban, da akwai nama daban-daban, kun gani, da akwai yaji ana siyarwa. Duk abubuwan kayan miya dai zaka gan shi ne daban-daban. Da wai wasu ma za ka gani karkashi ne, kayan farfesu ne za ka gani daban-daban. Kun gane, busasshen kifi ana siyarwa, ganda ana siyarwa.
Kun ga yanzu wannan kuma yawan naman nasu halal ne. To kaga yanzu shi yasa dai Musulmai dai suna zuwa sosai su siya abubuwa nan. Kun ga busasshen kifi shi ma aka suke siyarwa daban-daban. Mutane na, kun ga in kana Moston, kana Manchester, mutumi na, in baka shigo Moston ba, kai ya kamata dai ka shigo, ka zo ka yi exploring, sai ka fara mamaki wai a'a, ya ake yi? Ga Bournvita na ana sayarwa, ga Cerelac, ga Peak Milk. Su product ɗin nan da muke gani wai they are just unique to people from Nigeria ko maybe Africa, su ma
To kun ga yanzu ga
kun ga yanzu kubewa nan an riga an yanka shi, da akwai wanda an riga an slicing, da akwai wanda wai su kawai an riga an yi blending ɗinsu. Mutumi na, Moston Superstore, in ka shiga Moston Superstore, abubuwa daban-daban. Ga wannan yanzu, kun gane shi, wayannan masu samosa ko spring rolls ɗin nan sun riga suna da sheet ɗinsa. All you need to do, kawai ka siye ta ne ka sa abubuwan haɗi ɗin nan naka da shi. Ga abun burger ɗin nan yanzu, kana so dai ka siya burger, ka yi burger a gida, kan ga halal ne. Sai all you need to do, kawai ka siye ta, ka cire shi, ka yi hair frying ɗinsa, komai da komai. Ga manja Nigerian Heritage. Kun gani mutane na, business ake yi a nan wajen. Wayannan mutanen nan duk abubuwan da ya su suke yi, all they need to do shine su kawo kaya. Ko kai ma kana tunanin ka fara wani business, kawai ka kawo kaya nan wajen, ka musu magana, a yi bargaining, sai a yi mai, sai a sa shi a cikin store. Ka gane? Ga wayannan su 'yan cincin ne daban-daban, cincin daban-daban. Kun gane? Kun ga oye bola, kun ga different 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 stuff da wai sai ka gani dai 'yan Najeriya ne. Ga Milo, ga Blue Band butter, kun gane? To na wajen ga garin kwaki, ga garin kwaki, da akwai shinkafa ma, da wai shinkafan tuwo, ana sayar da shinkafan tuwo, da akwai shinkafan da sun riga sun nika shi. To yanzu kana so ka yi dambun shinkafa, you can just buy it, ka siye ta kuma ka ji ka yi dambun naka a gida. Ka gane? Da akwai wake daban-daban suna da sayar da ma, zaka ga dai kamar gero ma ana sayar da gero daban-daban. Kawai dai ka duba shi ka ga abubuwan da kake so. And there are other, ba wai Moston Superstore ɗin nan kawai ba a nan wajen, there are different other shops ɗin nan da wai Nigerian shops ne, amma dai kawai wayannan dai sun daɗe a mutane sun fi shigowa shagungunan nan daban-daban. Kun ga Geisha, ba wai kuma kun ga kusa me, duk abubuwan nan fa da akwai su shagunan nan a nan wajen. Shagungunan nasu su ma suna product ɗin nasu, kamar in ce wai kamar Sa'ad. Kun ga Sa'ad Store ɗin nan suna siyar da abubuwan ne da wai ba su suke producing ba, ban sani ba yanzu ba. A nan wajen sai ka gani dai ka je kamar irin su Asda, ko ka je irin su Poundland, ko ka je irin su Lidl ko Tesco, su ma suna da me, suna da brand ɗin nasu da wai an riga product ɗin da wai sun yi branding ɗinsa. Kamar yanzu kamar Geisha, sai ka gani dai Geisha ɗin nan da akwai wanda aka rubuta Geisha, da akwai wanda wai aka rubuta Tesco Geisha. Ka gani? Da wai Tesco ɗin nan ne ko Lidl ɗin nan ne aka musu branding. Insha Allah na samu lokaci zan shiga. Mutane na, su mata da suke son Onga, ga Onga na Onga seasoning, ga Gino tomato. Kun ga mutanen da suke na wajen yawanci su wanda suke da shagon nan su Pakistanis ne, amma dai in ka shiga wajen da ake sayar da nama sai ka gani dai ko suna buƙatar wani abu, su ma suna Yarbanci, suna Nigerian language, irin su slang ɗin da ana slang daban-daban. "Do you want to make jollof rice?" Ka gane? So slang daban-daban. Wannan su 'yan spice ne. Kun ga shagon nan da akwai mutane na a Kano, da akwai yankura na wajen, kasuwar Sabon Gari na nan wajen, kasuwar Kwari na nan wajen. Kun ga 'yan cake kenan, cake ne. All you need to do, kawai ka siye ta ka je ka ci, is all prepared and sealed. Kun gane? Wayannan su wajen su mayonnaise ne, su tomato paste nan daban-daban. To gashi na dai ga gyada. Mutanen da suke so a yi kunun gyada, za ki iya yin kunun gyaɗan ki a nan wajen. Eh, ko kina so ki yi miyan gyaɗa, gashi nan dai, ba sai kin sha wahala bane ba. All you need to do, ki kai shi gida, ki je ki yi processing ɗin abubuwan da ya kamata dai ki yi abubuwan nan. So abubuwan da ake so dai da akwai. Ga alawa, plain alawa. Da na gan shi dai na ce to ban ga yadda abubuwan nan take ba, amma dai to alawa should be sweet. Kun gane?
To gashi nan kawai kwasam na ga Golden Penny spaghetti. Nawa ake sayarwa? Suna sayar da shi £1 929. Kun gani ko a nan wajen ma da akwai taliya daban-daban. Zaka ga ma taliya irin kamar irin su na Asda ɗin, zaka ga taliyan ma da za a ce wai 25p. Zaka ga wasu £5, zaka ga wasu £1. Daidai kuɗinka, daidai abubuwan da zaka siya. Kun gani? Ga kuloli daban-daban, uwar gida da amarya, gashi nan. Ga abin tuka tuwo. Na so ki tuka tuwo ko ki yi wannan ko masu girki da yawa ɗin nan, gashi nan. Ga tukunya daban-daban, ga turmi, ana sayar da turmi ma, ƙananan turmi ɗin nan. Wayannan na dutse ne, kun gane? Gashi nan ga toothpaste ɗin nan, wannan wajen su toothpaste ne da detergent. Wannan wajen su 'yan tukunya ne, suna sayar da tukunya, suna sayar da kula daban-daban, flask na abinci daban-daban daban. Da akwai plastic, ga tukunya dai non-stick ne yawancin nasu. So ko ki siya set ko ki siya maybe single, duk yanda kike so dai, all you need to do dai ki tambaye su. An riga an sa price a wajen nan. Ga robobi, plastic plates ɗin nan a nan wajen. Kun ga turmi adda wai dutse na kafa, eh, na goga kafa, ga dutse na goga kafa. Kusan mutanen namu dai yawanci dai da gargajiya life ɗin nan ba za mu iya barinsa ba, because we are just used to our life, we are just used to our local life. Wannan shago is Nigeria brought to the UK, Nigerian branch a Manchester. Kun gane? Ga turmi nan, kun ga adda camphor da daga shi sai a'a camphor. Kun ga tukunya ɗin nan, manya-manyan tukunya ɗin nan. Gashi nan dai abubuwa dai daban-daban. Sai kawai na ce in nuna muku wajen da ake sayar da nama. Kun ga naman nan, da akwai different type of nama, da akwai chicken. Zaka gani a nan wajen na gani da akwai kaza daban-daban. Zaka ji soft chicken, zaka ji hard chicken, zaka ga dai jumbo chicken, da akwai turkey, da akwai smoke turkey. Kun gane? Nama dai ko ka siya kilo ko ka siya carton, ana sayar da carton, ana sayar da kilo. Ga kayan ciki daban-daban, ga kafafuwa daban-daban. All you need to do kawai dai a maka weighing. Za ka ya maka wasu suna da kuɗi, kamar su kayan cikin nan ba su da kuɗi. Ga kifi, ga ganda, ga busasshen kifi. Eh, subhanallah, Allah sa dai baka santiri. Eh, gashi nan dai can wajen nan. Kun ga Nigerian logo, send money. Kun ga yanzu sama ɗin nan ne inda ake sayar da su carton carton, nawa suke sayarwa, ko tilapia ne. Ga naman nan, carton ne ake turawa. Na ce muku video, all you need to do, ko in baka so ka shiga abattoir inda ake sayar da nama in bulk, su wholesalers ɗin nan, sai ka zo irin su shagunguna ɗin nan sai ka siya a su. Su ma suna sayarwa as in retail prices. Ko kifi ne, ko ka siya carton, ko kawai ka zo ka zira ka cire numbers da kake so, ko guda ɗaya ne ko guda uku ne, sai a yi maka scaling. In an maka weighing ɗinsa, a san nawa ne, saboda an riga an rubuta kuɗin da suke sayar da shi by package. To gashi nan dai. Sai kawai wayan nan dai wajen su 'yan shinkafa ne, da akwai shinkafa daban-daban. Kunga kawai na tuna da singa, na ce a'a, ga madara nan na wajen dai za a shiga shayi ko wani abu. Kawai sai na ga me ake kiran shi, kabewa. Na ce to kun ga wannan su kayan me ake kiran shi, kayan kunu da fufu, ana fufu. Ga Indomie daban-daban, ga biredi, ga kayan shafawa. Sai kawai na cewa in nuna muku wajen inda ake siyar da su 'yan fruits. To all about Manchester Moston kenan, Nigeria a Manchester, Nigerian branch a Manchester. Ya kuka ji da bidiyo ɗin nan? Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Ta ku ce Hadiza, ku manta ku danna like, ku yi following, kuma ku bi ni.